وإني تائه في بحر حب
Hukuncin aikin haji
وكم قبلي من
da falalar da aikin haji ya ƙunsa da kuma a kan wa da wane ne aikin haji ya wajabta. Da ya kamata wannan huɗuba ta zama tun kafin yanzu, to amma dai yanzu ma ba a makara ba. Abin da yasa na ce ta kamata ta zo tun kafin yanzu, saboda kwaɗaitarwa ce ga mutane kashi biyu. Mutum na farko wanda already bai taɓa zuwa aikin haji ba, to huɗubar ta yi kira ga wanda bai taɓa zuwa ba matuƙar yana da dama, wanda damar mafi muhimmanci abin da huɗubar za ta ƙunsa yau shine damar, dan mutane da yawa suna zaune suna tunanin haji bai hau kansu ba, amma ya hau kansu. Wasu kuma sun san ya hau kansu amma suna ta cewa sai baɗi, sai baɗi, sai baɗi. To ya kamata waɗanda ba su taɓa zuwa ba su iya ƙoƙari su san cewa fa aikin haji ba ibada ba ce ta nuna wadata, ba ibada ba ce ta ganin dama, ba ibada ba ce ta nuna fifiko, ibada ce wajabtacciya yadda Allah ya rubuta mana sallah da azumi da zakka, haka ya rubuta mana aikin haji. Kawai dai bambancin shi da sauran saboda mashakka da 'yar wahala ya sanya bai zama a kai tsaye ba, sai da aka raba shi da wani shar'i shine na istifa'a. Mutane na biyu da hudubar za ta kunsa shine waɗanda already daman sun je. Mun sani aikin haji farlancin shi sau ɗaya ne a rayuwa. Duk mutumin da ya samu dama ya yi aikin haji sau ɗaya a rayuwar shi ya sauke farali. To amma kuma shin dan bayan ka sauke farali kuma kana da daman zuwa, ya kamata ka koma ko bai kamata ba? Wannan shine abin da hudubar mu ta yau gabaki ɗaya ta kunsa. Da fari, aikin haji hukuncin shi a musulunci shine wajibi, farilla ne, rukuni ne daga rukunin musulunci. Ya tabbata alqur'ani fardancin haji, ya tabbata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata ijma'in malamai. Alqur'ani ya ba mu labarin aikin haji, daga ciki yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi ala nasi hijjul baiti, ma'ana hijjul baiti a je a ziyarci ɗakin Ka'aba a yi aikin haji, wannan haƙƙi ne lillahi ga Allah ala nasi akan mutane. Kenan daga nan sai aka fahimci wajibi ne aikin haji. Kaɗai sai aka ce liman istata'a ilaihi sabila. Wannan aikin hajin tare da cewa shi wajibi yana zama wajibi ga wanda yake da iko. Ga ayan alqur'ani take cewa alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Da sauran irin wannan ayoyin. Hadisai, akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da suka yi magana kan aikin haji. Daga ciki akwai hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda Bukhari da Muslim sun ruwaice shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa lillahi sabilan wa sawmi ramadana. Wannan hadisin haka ya zo, sai da aka faɗi haji sannan aka faɗi azumi. Bayan nan akwai hadisin shahararren hadisi da muka sani, hadisin Jibrilu, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim shi ma sun ruwaita daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Jibrilu da ya zo na tambayan shi ya ce akhbirni anil Islami, manzo Allah ya faɗa masa al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila, qala sadaqta. Wannan hadisai da kuma wani dogon hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗe shi a cikin wata huduban shi da yayi, yake cewa ibadallah inna Allah qad kataba alaikumul hajja fahujju. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fardanta muku aikin haji, don haka ku je ku yi haji.
A nan ne ma aka samu wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a fi kulli amin ya rasulullah, shin wajabcin haji duk shekara ne? Annabi sai ya ƙyale shi. Ya ƙara tambaya a na biyu, annabi sai ya ƙyale shi. Ya ƙara tambaya a na uku, sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaruni ma taraktukum alaihi, law qultu na'am la wajabat wala masata'tu. Yace duk abin da ban muku magana akai ba, dole ku ƙyale ni, kar ku tambaye ni. Kai yanzu da kake tambaya kana ce duk shekara, da na yi shiru ta kuma tambaya, da fa na ce eh, da ya zama fa dole dole musulmi duk shekara sai ya je aikin haji. Annabi ce kuma na san ba za ku iya ba, shi yasa kawai da nace Allah ya farlanta muku haji, ku je ku yi haji, shikenan. Malaman usulul fiqh suna cewa shi umarni, idan Allah ko annabi yayi umarni da cewa abu kaza, to mutukar ba a samu wani dalili da ya ce a maimaita ba, in kai sau ɗaya shikenan ka sauke umarni, ka sauke umarni. Da haka aikin haji so ɗaya ne. Al-Imam Ibn Ashir na ce alhajju fardun marratan fil umri arkanuhu in turikat lam tujbari. Yana cewa haji farilla ne, amma so ɗaya a rayuwa gabaki ɗaya, a rayuwa gabaki ɗaya. Aikin haji, duk mutumin da ya ce bai yarda da wajabcin aikin haji, shi bai ma yarda da wajabcin aikin haji, wato wannan ya zama murtaddi, ya yi ridda, ya zama kafiri. In dai mutum ya yi juhudi ya ce shi bai yarda da wajabcin aikin haji ba, ya yi ridda, ya zama kafiri. Amma idan ya ce ya yarda amma da dama, amma ya ƙi zuwa. Mun sani a baya a sallah, mutumin da ya ce sallah ba wajibi ba ne, shi bai yarda wajibi ba ne, ya yi ridda, za a kashe shi in bai tuba ba. Amma ya ce ni na yarda sallah wajibi ne amma ba zan yi ba, to za a tsare shi, a tilasta mai yayi sallar wannan, idan lokacin ta ya wuce bai yi ba sai a kashe shi. Misali sai mutum ya ce ni na yarda sallah wajibi ne amma ni ba zan ba, wal iyazu billah. To misali yanzu azhar ne ta shigo, za a jira shi daga nan har zuwa faduwar rana. In har rana ta faɗi ya tabbata bai yin ba, sai a kashe shi. Haka idan mutum ya ce ba zai azumi ba kuma yana da ikon yin azumi din, ya ce ya yi da azumi farilla ne, shi kawai yi ne ba zai yi ba, shi ma in lokaci ya yi bai yi ba sai a kashe shi. Haka zakka, idan mutum bai ƙi, ya yarda wajibi ne amma sai ya ce shi ba zai yi ba, to a nan hukumomi za su kama shi su ɗaure su fidda mai zakka a dole, sannan a sake shi ta yi. Amma haji fa, sai ce ya yarda wajibi ne, yana da dukiya, yana da lafiya, yana da iko, sai ce wa shi Allah ba zai je ba. To a nan malam musulunci suka ce yadda ake sai a ce fallahu hasibuhu, shi da Allah, shi da Allah, ba za a tilasta shi ba. Dalili, ai shi haji yana ne idan da iko, shi kuma iko wani abu ne da yake koyuwa, ta iya yiwa kana zaton wani da iko amma bai da shi. Da haka idan mutum shi ba zai je ba, ko yadda kake gani yana da iko, sai a ce fallahu hasibuhu, shi da Allah. Amma akwai wani hadisi mai tsoratarwa ƙwarai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da bayan musulunci, ma'ana ba zai mutu na musulmi ba. Kaga wannan kuma tsakanin bawa da Allah ne. Shi kuma Allah idan al'umma ya koyi a gare su cewa kana da iko ko ba da iko, ai bai koyi ga Allah ba. Idan haka wanda duk ya samu iko, Allah ya san ya bashi iko, amma sai ya ƙi yayi, to wannan shi kam shine manzo Allah ce idan ya tashi mutuwa sai ya duba wani addinin da ba musulunci ba, sai yayi, sai ya mutu akai, amma dai kar ya yarda ya mutan masa a musulunci. Abu na gaba, shin haji daga lokacin da ya wajaba akan mutum, ma'ana ya cika sharuɗa, yana zama ana yin shi ne da gaggawa ko ba laifi za a iya jinkirtawa? Na san wanda za su fahimce ne akan cewa misali sallah tana da lokaci, akwai lokacin ta muktari, akwai zaruri. Dukkan musulmi sun yi ijma'i akan cewa sallah da lokacin ta yayi an fi so a yi ta a farkon lokaci. To shin shi ma hajin daga ranar da ya wajabta haka ake so kai tsaye yana wajabta akan ka tafi, ko an baka dama zaka iya jinkirtawa, kila gobe, kila jibi, kila baɗi, kila baɗuwar can? Malamai suka ce eh, an yi saɓani. Wasu malamai sun ce daga shekarar da ya wajaba a kanka, wannan shekarar ya zama dole ka je. In baka je ba a wannan shekarar, duk shekarar da ta zagayo ka je ƙara'i kai. An fahimta? Biyan ramako ne kai. Wasu ka ce a'a, ko yaushe ya kai in ka je ba ƙara'i ba ne, ada'i ne. Sai dai suka ce amma mutumin da yake tsoron damar za ta iya kubcewa, To shi kuma dole ne ya je a wannan lokacin. Ya kubcewar dama? Misali, a daga cikin kubcewar dama mun san daga cikin istita'a shine a samu hanya amintacciya wanda ba a jin tsoron mutuwa a hanya ko sarayan dukiya. Yanzu ana da wannan damar, sai kake tunanin kila nan da wani baɗi za a iya samun wata matsalar da za a iya hana zuwa aikin hajjin, to bana kai maza ka tafi, kai maza ka tafi. Ko kuma dama ce kake da ita yanzu, ka samu kuɗi, dama matsalan ka kana da lafiya, hanya amintacciya, komai lafiya lau, dama matsalan ka rashin kuɗi ne, sai yanzu ka samu kuɗin, amma kana tunanin kila zuwa baɗi fa wannan damar da kake da ita yanzu ta zaka iya biya, zuwa baɗi za ta iya kubcewa, to shi ma dole ka tafi, shi ma dole ka tafi. Haka zalika mutumin da ya tsufa ya kai shekara 60, 60 da ɗan wani abu, kullum kaga daga nan ƙasa ake yi rayuwa, kullum rauni ake ƙara yi, kuma kana da daman yanzu, to kar ka ce sai baɗi ko baɗi wancan, saboda ai duk shekara in ta zagayo ƙarfin ka ya ragu. Shi ko aikin hajji yana buƙatan ƙarfi, yana buƙatan ƙarfi ƙwarai. Dan haka duk mutumin da shekarun shi suka ja sai ya samu dama, to shi a haƙƙin shi bai kamata ya jinkirta har zuwa wani lokaci ba. Wannan dai akan hukunce hukuncen haji. A daga ciki abin da huɗu mu ta kunsa shine magana akan falalar aikin haji. Aikin haji yana da falla, ko da yake kafin in zo kan maganar falla ya kamata in koma akan to wannan ga wanda bai taɓa zuwa ba. Shin wanda ya taɓa zuwa shi kuma fa? Aka ce duk wanda ya je haji, kamar yadda na faɗa da fari, ya riga ya sauke farillar shi, sai dai an so duk bayan shekara 5, duk bayan shekara 5 to mutum ya maimaita aikin haji in yana da iko, duk bayan shekara 5. Dalili kuwa akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sai na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, manzo Allah ce Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, inna abdan sahatu lahu jismahu wa wasatu alaihi fil ma'isha tamdi alaihi khamsatu awamin la yafidu alayya la mahrumun. Yace duk mutumin da na bashi lafiya a jikin ji Allah, na bashi cikakkiyar lafiya, na yalwata masa a dukiyar shi, ya shekara 5 bai zo ya ziyarce ni ba, ma'ana bai zo aikin haji ba, sai ce to wannan mutumin ya haramta wa kanshi alkhairai da yawa, la mahrumun. Da haka sai malamai suka ce diba da wannan hadisi an so duk bayan shekara 5 mutumin da yake da iko ya cije ya sake komawa, kar ya ce ai naje, a ya sake komawa dan kar ya samu kanshi a matsayin wannan mahrumun din da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Aikin haji yana da falala da yawa. Daga cikin falalar aikin haji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmin waladatuhu ummuhu. Duk mutumin da yayi aikin hajin da babu rafasu babu fusuq a ciki, saboda wata aya ta faɗa fa man hajjal alhajju ashhurun ma'lumatun fa man farada fihi alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Sai manzo Allah ce to duk wanda ya kiyaye rafasu da fusuqu aikin haji ya kare lafiya. Menene rafas? Malamai sun yi ta maganganu, amma dai abin da suka tafi akan cewa mutumin da tun da ya daura ihrami har yayi tahlili yayi tahallul bai sadu da iyali ba kwata-kwata shine rafas. Wasu kuma suka ce a duk magana ta alfasha shine rafas. To ka tabbata lokacin da kake daure da ihrami na aikin haji ka guji duk alfasha. Alfusuku shine duk nau'in sabo. To duk mutumin da ya aikin haji ya kare bai yi alfasha ba, bai yi saban Allah ciki ba, to daga ranar da ya cire wannan ihramin nashi zai mai da kayan shi na gida. To manzon Allah ya ce wannan mutumin ya dawo kamar yau mahaifiyar shi ta haife shi. Da Allah akwai wanda ake haifa duniya da zunubi? Eh, ma'anar shi kenan ka dawo baka da zunubi. Duk abin da ka ɗauka na zunubi Allah ya yafe. Sai dai akwai abin magana, kar ka ɗauka kuma har haƙƙin wasu da ka ci, shi ka wannan haƙƙin wani da ka ci shi kuma maganar shi daban ne. Baya ga haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-umratu ila al-umrati kaffaratu lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Tsakanin umra da umra, da za ka yi umra bana sai ka dawo baɗi sai ka koma, to tsakanin bana da duk abin da kawa Allah na laifi ya yafe maka saboda wannan umra kawai da kai. Sai ce amma shi haji in dai haji mabruri ne, ma'ana haji mabrur shine hajin da Allah ya amsa, sai ce to wannan kan ba da sakamako sai aljanna. Duk wanda yake haji mabrur wannan sakamakon shi aljanna ne. Akwai wata nukta da zan magana akai ba zan faɗaɗa sosai ba, shine na farko, menene hukuncin mutumin da ya je aikin haji da kuɗin haram? Ya je aikin haji da kuɗin haram. Na san wannan tambayar za ta ta dawowa a cikin tunanin mutane, ko da yake bai kamata in ba da wannan ansar ba dan kar ya zama zari'a zuwa ga wasu abubuwa. Ba zan faɗa ba. Akwai dai maganganun malamai akai hukuncin wanda ya je haji da kuɗin haram, a bai kamata in magana akai ba. Zan koma akan istita'a, akan wa aikin haji ya wajaba. Aikin haji yana da sharuɗan wajabci da sharuɗan inganci. Sharaɗin ingancin shi guda ɗaya ne, ita shi ne musulunci. Ma'ana kenan duk wanda ya aiki haji in dai ba musulmi ba ne to hajin ma bai yi ba, ya yi aikin banza ne kawai, ya je ya ga gari. Amma in musulmi ne to akwai sharuɗa na wajibci. Shin duk musulmi ya zama dole ya aikin haji? Aka ce ba duk musulmi ba. Musulmin nan sai idan ya zama ɗa ne ba bawa ba, shi bawa bai zama wajibi a gare shi aikin haji ba. Sannan sai in ya zo baligi ne ba yaro ba, yaro bai zama wajibi a gare shi aikin haji ba. To amma da bawa zai je aikin haji, da yaro zai je aikin haji, mai matsayin hajin shi? Hajin ta yi a ji ɗaya, amma kuma bai sauke masa na farilla ba. Yaro dan ya je aikin haji yana yaro, hajin ya yi, amma ranar da ya balaga kuma yadda ake bin wanda bai je ba ana bin shi bashi, shi ma ana bin shi bashi. Dan haka nashi yanzu sun zama da na yaro da na bawa sun zama nafila. Ya yi Allah ya ba da lada amma nafila. Ran da ya balaga ko ran da aka yanta bawan sai ya koma ya sake na farilla in yana da iko. Ɗaya kenan. Na biya ka ce misali yaro ne sai ya je ya ɗau tarbiyya kafin ya balaga ya fara aikin haji, ya ɗauko tarbiyya misali ya ɗau ihramin shi daga Zulhulaifa kila, ko kuma tun da in ya taho daga Madina kenan, ko kuma daga nan ya ɗauka daga Jidda misali nake yi. Kafin ya gama aikin haji kila ma kafin ya shiga Makka sai zama baligi. Amma ɗazu lokacin da ya ɗau ihrami yana yaro bai balaga ba, kan ya je Makka ma kafin ya yi tawaful qudumi kila ko kan ya gama aikin haji ya zama baligi. Me matsayin wannan hajin? Aka ce ai tun da ya ɗauri niyyanta yana yaro to har yanzu ma a yarinta take, da haka bata ɗauke masa haji ba. An gane wannan kenan. Haka zalika haji ba ta zama wajibi sai ga mai iko. Kaga ashe sharɗin ingancinta shine na farko albulugu, alhurriyatu, ko sannan al-istita'a. To za mu yi tarkizi akan maganar istita'a nan a guguje saboda lokacin sallah din ya riga ya taho. Abu na farko a maganan iko da ake cewa iko da fari daga iko shine shin kana da hanyar da zaka iya bi ka je Makka ba tare da wahala mai tsanani ba? In kana da wannan to ɗaya, wannan hanyar da za a bi a je Makka za ka iya tafiya ƙasa ne? Eh zan iya, ina da lafiya. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka tafi kana da guziri? A'a ban da guziri amma ina da sana'a, duk garin da naje ina da sana'ar da zan iya in ci abinci. To shikenan kana da ikon zuwa Makka. Ko kuma a'a, ikon zuwa Makka tunda yanzu mu bar maganar tafiyan ƙasa, mu bar maganar tafiyan babur ko mota, maganar jirgi ake yi. Kana da kuɗin ticket, kana da visa, kana da passport, duk abubuwan da ake na ijra'at, kana da kuɗin ma, kana da damammaki, amma sai saboda wani matsaloli naka da gwamnati aka hana ka visa ko aka ƙwace passport ɗinka, kaga yanzu ka zama gairul musaba, ba za ka iya ba, ba ka da visa ko kuma ba ka ma da passport, an ƙwace passport ɗinka, kana cikin waɗanda ba za su iya zuwa ba. Da haka idan kana da daman da za ka iya yin passport, ba ka da matsala da hukumomi, passport ɗinka yana hannunka, ka iya samun visa, hukumomin can sun baka visa, kana da kuɗin ticket, ka samu damar zuwa Makka. Abu na farko da za a duba kenan. Wasu malamai suka ce shin ikon zuwa kaɗai ake nema ko har na dawowa? Kaga a nan sai ce kuɗin ticket na zuwa kawai kake nema ko har na dawowa? Malamai magabata can baya suka ce a ikon zuwa kawai ake buƙata, in ya so in ka je ko ka kasa dawowar ka sauke hukumin kai zaman ka ba. To amma zamanin yanzu ba zai yi ba. Da haka dole a cikin iko na zuwa da na dawowa ake buƙata. An fahimta? A lokaci ya ja sosai. A gurguje, daga cikin iko akwai da mutum yana da wata kadara, ƙila filaye ne gare shi, ƙila motocin hawa ne ƙari akan wanda yake da akwai, yana da mota biyu ko uku, ƙila ɗaya daga ciki za ta iya kai shi Makka ta kai shi ibadan haji ya dawo, sai ya riƙe guda biyu. Shari'a ta ce ya halatta gare shi sai da wannan ɗayar, ya riƙe ɗaya ta isa, ya sai da ɗaya je ibada.
Yana da gidaje, ya halatta sai da wani wanda ba shi ke ciki ba. Matuƙar dai wannan kadarar idan ka sayar da ita, ko kai ko iyalinka ba za su tozarta ba, to ka sayar da ita ka tafi aikin haji. Kaga a nan ne nake cewa da yawa mutane suna zaton ba su da ikon zuwa haji, amma ba gaskiya ba ne. Kana da mota biyu, kana da wasu filaye, kai je ka saya kayar, amma an magana aiko a aikin haji sai ka ce baka da wannan ikon, ba gaskiya ba ne. Ka sayar ka tafi, ka sayar ka tafi. Kai har rigunan jikinka, da ka san kana da wasu riguna masu tsada wanda in ka tattara ka je ka sai da za su maka kuɗin tiket da biza ka je ka dawo da hotel da guzuri gaba ɗaya, za ka sayar. Ba wani dalilin da za ka zo kai tarata da tsimmuna ka bar aikin haji. Daga cikin iko da kenan. Daga iko na biyu, ka tabbata tafiyan ka dawowa ba za ka rasa sallah ba. Dole ga mai tafiya aikin haji kar ya dogara da zai je aikin haji kuma ya watsar da sallah. In dai har malamai suke buga misali cewa misali mutumin da ba ya da hanyar da zai iya zuwa aikin haji sai ta jirgin ruwa, sai ce to shikenan ya hau jirgin ruwan ya tafi. Amma idan ya fahimci a jirgin ruwan akwai matsin da har ya je ya dawo ba zai iya yin sallah ba, saboda an matse sosai ba zai iya yin sallah da rukunanta ba, to ya bar aikin haji ya zauna a gida ya ta sallah, ya fi masa. Daga cikin iko shine ka tabbata kana da aminci akan dukiyarka da rayuwarka. Idan ka san in ka tafi wani abu zai faru da dukiyarka ko zai faru da rayuwarka, kai ma baka da iko. Daga cikin iko shine guziri da zai kai kai dawo da kai, ba wanda ya ce ka tafi ka je kai bara. Amma kamar yadda na faɗa, idan kana da sana'an da in ka je ko baka da masauki, baka da abinci, baka da kuɗin saya, amma kana da sana'an da in ka je zaka iya yi ka samu abinci da masauki, to shikenan kana cikin layin masu guziri, kana iya kama hanya ka tafi, Allah barakatullah. Daga ciki, in mace ce ta samu muharrami, ta samu muharrami. Amma nan muharrami malamai sun ce arruqa al'amina ma tana ba muharrami. Jama'a ce amintattu, ta san in ta shiga cikin su insha Allah har ta je ta dawo ba wani abu da zai faru na cin zarafinta, to za ta iya shiga cikin su ko ba ta da muharrami ta je ta yi aikin haji. Amma in ta rasa wannan amintattun jama'ar, ta kuma rasa muharrami, to ita aikin haji ya faɗi a kanta. Wannan dai a gurguje shine abin da huɗubar mu ce ta kunsa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu, ya mana arzikin zuwa aikin haji.
تائه في بحر